Bismillahirrahmanirrahim. Daren 14, babi na 15. Ya tsuguna ya kai hannunsa zai riƙo tsintsiyar hannunta, da ya ga ta yi jajir yana son tantance ƙarfin gubar da ke jikinta. Ubaidu ya yi saurin riƙe masa hannu ya ce, "Ranka ya daɗe, kar ka taɓa. Guba ce mai ƙarfi, za ta iya shiga jikinka." Sarki Abdallah bin Jabal kuwa da yake suna da ɗan tazara tsakaninsa da wurin da 'ya'yan sarakunan ke jere, bai san abin da ke faruwa ba. Sai da hadiminsa ya matso kusa da shi ya raɗa masa abin da ke faruwa. Saurin tashi ya ransa a matuƙar ɓace. Baiwar kuwa da ta kawo wannan ruwan inibi tashi ɗaya jikinta ya soma rawa. Ita dai har ga Allah ta san ba ta zuba komai a ruwan inibin ba. To waye ya mata haka? Sarki Abdallah bin Jabal da kansa ya taso ya iso wurin yana kallon Bimbi da ke kwance. Ya kalli hannunta da ya suntume tashi ɗaya, haka ma wurin maƙogwaronta. Kallon hadimin da ke bayansa kawai ya shi kuma ya sunkuya da hanzari zai ɗauki Bimbi ya fice da ita. Prince ya yi saurin dakatar da shi. Shi ya sunkuya da niyyar ɗaukar ta. Tsawar da mahaifinsa Sarki Abdallah ya daka masa ne ya sa shi janye hannunsa. A kan idanuwansa wannan hadimi ya sunkuya ya ɗauki Bimbi, ya fita da ita. Ita kuwa wannan baiwa Sarki Abdallah ya ba da umarnin tafiya da ita ɗakin azabtarwa har sai ta bayyana wanda ya sanya ta aikata wannan gangancin kan magajin sarautar Barham. Bimbi wani dogon ɗaki aka kai ta suna binciken irin gubar don ba ta magani. Ɓangaren wurin taro kuwa ci gaba suka yi da taronsu ba tare da nuna kulawa ga abin da ya faru da Bimbi ba, saboda ita ɗin baiwa ce. Sarki Abdallah yana da mugun ra'ayin riƙau, babu wanda ya isa ya sa shi janye abin da ya yi niyya. Shi ya sa suka ci gaba da gudanar da wannan taro, tamkar babu abin da ya faru. Prince kuwa, kasa zama a wurin ya yi ya silale shi da hadiminsa Ubaid suka bar wurin taron. Suna fita ya kalli Ubaidu ya ce, "Ka je ka bincika inda suka kai ta." Rissunar da kai Ubaidu ya yi alamar ya amsa umarnin. Sannan ya yi wa Prince rakiya har ɓangarensa sannan ya koma don binciko wurin da aka kai Bimbi. Prince kuwa ya kasa zaune ya kasa tsaye, sai kai komo yake da hannayensa a baya, yana tunanin halin da Bimbi ke ciki. Zama ya a wata kujera ya buɗe wani akwati ya fito da wata ƙaramar kwalba ta antidote na irin gubar da ke jikin Bimbi, ya ɗora saman tebul ɗin da ke gabansa. Bimbi kuwa gubar da ke jikinta ba a son ta jima a jikinta. Idan ta jima a jikin mutum tana illata dukkanin garkuwar jiki ne. Sun ba ta magani amma har yanzu jikin nata bai yi respond ga maganin ba. Ɓangaren Prince kuwa Ubaidu ya kawo masa labarun dukkanin abin da ke faruwa da Bimbi. Cikin dare ya fice shi ma ya nufi sashin da Bimbi take. Masu tsaron wurin suna ganin Prince suka rissunar da kai, tare da ba shi hanya ya shige ciki. Bimbi ya gani kwance bisa wani dogon gadon katako, an lulluɓa mata wani mayafi. Hannun nata ya kalla da wuyanta ya ga wurin ya ƙara yin jajir. Ba tare da ya sanya wata safar hannu ba ya kamo hannun nata yana kallo. Kallon bayin da ke kula da ita ya yi ya ce su fita su ba shi wuri. Cikin sauri suka juya suka fice. Hankacif ɗinsa fari sal ya sa ya ɗaure mata hannunta. Sannan ya fito da wannan ƙaramar kwalba ta antidote na wannan gubar, ya buɗe bakinta ya tsiyaya mata. Ya jijjiga ta sosai har antidote ɗin ya wuce zuwa maƙogwaronta. Ƙara riƙo hannun nata ya yi yana kallon wurin, ya ga ko maganin zai yi respond. Har bai ga wata alama da ta nuna jikinta ya amshi maganin ba. Ƙura mata idanu ya yi cike da sanyin jiki ya sa hannunsa ya cire dukkanin awarwaron da ke hannunta ya sa a aljihunsa. Gumi duk ya jiƙa masa fuska. Sai kare mata kallo yake yana da na sanin gardamar da ya mata, da hakan bai afku ba. Ɓangaren su Israt da Kulut kuwa sun samu labarin abin da ya faru da Bimbi. Ranar dukkaninsu kasa bacci suka yi. Sun yi kuka, sun yi kuka har sun gaji. Israt ta kalli Kulut ta ce, "Shi kenan mu kuma haka rayuwarmu za ta ci gaba da kasancewa kenan? Dubi abin da ya faru da Laila, yanzu kuma ga wata masifar ta kuma faruwa da Bimbi, duk a silar bauta." Kulut ta kalle ta ta ce, "Mu ma idan har muka ci gaba da wanzuwa a wannan masarauta, wallahi ƙarshenmu ba zai yi kyau ba. Gwara mu cire tsoro kawai mu nemar wa kanmu hanyar gudu." Kallonta Israt ta yi ta ce, "Abin da ya kamata kenan, amma gwara mu san halin da Bimbi ke ciki tukun." Kulut ta ce, "Hakan ne."
Prince Akbar kuwa bai bar ɗakin da Bimbi take ba sai gab da asuba, sai dai ya gargaɗi bayin da ke tsaron wurin da wanda suke aikin cikin wurin, kar ya ji kar ya gani. Wato ba ya son wani ya fahimci a wurin ya kwana tare da Bimbi. Su kam mamaki ne ya cika su, na ganin duk girma da cikar izza na Prince Akbar ya zo ya kwana tare da baiwarsa. Sannan ya nuna damuwa sosai kan halin da take ciki, amma duk cikinsu babu wanda ya san ya ba ta antidote ɗin nan. Ba su kawo komai ba sai dai suna ganin yana nuna kulawa ne a gare ta, don nuna halaccinsa ga sadaukarwar da ta yi dominsa. Sarki Abdallah bin Jabal kuwa bai da masaniyar cewa Prince ya je ganin wannan baiwa da kansa. Wannan baiwa kuwa da ta kawo ruwan inibi tana nan ta azabtu, amma har yanzu ba ta furta komai game da gubar da suke zargin ta zuba wa Prince a ruwan inibi ba. Washegarin ranar an tashi ne da ruwan sama sosai, kamar da bakin ƙwarya. Shi kuwa yana tsaye a dogon kwaridon da ke gaban ɓangarensa, sanye da wata farar riga iyaka gwiwa da wando shi ma fari. Takalmin ƙafarsa irin mai laushin nan ne half cover, kansa babu wani rawani, ya ba wa gashin kansa damar sauko masa har ƙafarsa. Iskar daminar da ke kaɗawa sai hura gashin nasa take yana rawa. Hannunsa dukka suna harɗe a bayansa, yana kallon iskar da ke kaɗa ganye, bishiyu da furanni da kuma ruwan da ke sauka. Yanayin tsayuwarsa kawai zai tabbatar maka da yana tunanin wani abu ne. Ubaidu ne ya zo ya tsaya a gefensa tare da risinar da kansa ƙasa, sannan ya ce, "Binciken ya nuna gubar an haɗa ta ne da dafin wasu kunamai da ba mu da irinsu a wannan yanki namu. Yawanci an fi samun irin kunamar a yankin masarautar Dulham. Suna amfani da dafin kunaman wurin haɗa abubuwa da yawa, ciki har da irin wannan gubar." Shiru Prince ya yi ba tare da ya juyo ya kalli Ubaidu ba, sai can ya ce, "Na ba ta maganin kashe ƙarfin gubar." Yana faɗar haka ya juya ya soma takunsa cike da izza, ya koma cikin ɓangarensa. Zama ya a kan wata kujera ya buɗe wani babban littafi mai ɗauke da tsohuwar kimiyya ta Larabawa game da ilimin sanin kala-kalan dafin kunama da maciji yana wani nazari. Lina ce tsohuwar baiwarsa ta shigo hannunta riƙe da wani faranti, sai ɗaukar idanu yake da ƙananan cups a saman farantin. Tafiya take tamkar za ta karye saboda darangwaɗa na salo da jan hankali. Leɓenta jajur da jan-baki ga gashin girarta ya yi sama zara-zara a gyare. Wuyan ƙafarta da wata sarƙa mai kwalliya, hancinta ma da ɗan kunne ɗan mitsitsi. Ajiye masa farantin ta ta rissunar da kanta ƙasa sannan ta sunkuya, ta soma tsiyaya masa black ginger tea ɗin da ta kawo masa. Shi kuwa tamkar bai san ta shigo ba ya ci gaba da karatunsa. Ƙara rissunar da kanta ta yi ta miƙa masa kwaf ɗin da ke hannunta tana murmushi. Sai lokacin ya ɗago da kansa ya kalle ta. Fuskarsa babu yabo babu fallasa ya sanya hannu ya amshi kwaf ɗin ya ajiye a saman tebul ɗin. Ɗaga mata hannu ya yi alamar da ke nuni da ba ya buƙatar komai wannan lokaci. Ya maida kansa ya ci gaba da abin da yake. Ubaidu ne ya shiga kai tsaye ya wuce inda Prince ke zaune tare da rissunar da kansa ƙasa, ya ajiye masa wata farar takarda a kan tebul ɗin da ke gabansa. A hankali ya sa hannu ya ɗauki takardar ya soma karantawa. Takardar tana ɗauke da sanya hannun mahaifinsa Sarki Abdallah, yana umartar sa ya yi shirin raka Sarki Najash bin Akir, wato sarkin da ke mulkin masarautar Dulham, tare da ɗansa Prince Amir da sauran tawagarsu da suka zo taya masarautar murnar cika shekaru 360 da kafuwa. Za su raka su bakin bodar da za ta fitar da su daga yankin masarautar Burham, don tabbatarwa sun fita daga yankin Burham lafiya. Ƙara kallon takardar ya yi sosai sannan ya ajiye ya kalli Ubaidu ya ce, "Kun bincika sosai babu wata alama da ke nuni da sanya hannunsu a sanya gubar nan?" Ubaidu ya ce, "Babu alamar da ta nuna hakan." Shiru Prince Akbar ya yi sannan ya fito da hatiminsa, ya sa hannu a takardar sannan ya miƙa wa Ubaidu. Ya rissunar da kansa sannan ya amshi takardar ya fita. Miƙewa tsaye Prince Akbar ya yi ya nufi wurin sharar curtains ɗin da ke sake sun rufe windon. Ya tsaya yana kallon farfajiyar waje, hannunsa dukka a baya. Ɓangaren Bimbi kuwa cikin izinin Allah sai ga shi ta buɗe idanuwanta, leɓenta ya bushe sai bin ko'ina na ɗakin take da kallo. Lokacin herbalist ɗin da ke kula da ita ta shigo, ta tarar ta buɗe idanu. Matsowa ta yi kusa da ita tana mata sannu.
Ɗaga mata kai kawai ta yi sannan ta mayar da idanuwanta ta rufe. Sun yi mamakin buɗe idon nata saboda daren jiya maganin da suka bata sam bai nuna ya ɗauki jikin nata ba. Su ba su san cewa Prince ne ya bata antidote nasa ba, kuma shi ne ya mata aikin, don ya kashe ƙarfin gubar kaso 60 cikin 100. Prince Akbar kam bai so wannan rakiya da mahaifin nasa ya sa shi ya yi ba, yana cike da tausayin Bimbi, yana ganin idan ya tafi ya bar ta haka kwance cikin ciwo tamkar bai kyauta wa sadaukarwar da ta yi domin sa ba. Amma babu yadda ya iya, haka ya soma shiri. Daren ranar ya so ya je duba Bimbi amma hakan bai samu ba, don tafiyar dare za su yi. Cikin daren suka ɗauki hanya dukkaninsu bisa dawakansu tare da rakiyar manyan dakarun tsaro. Kwanansu ɗaya da yini guda suka isa boda da su Sarki Najash. Prince Amir kuwa babu abin da ya haɗa shi da Prince Akbar ko a hanya. Dalili kuwa shi ne, Sarki Abdallah shi ne sanadiyyar mutuwar mahaifiyarsa shekaru 20 da suka gabata. Sarki Abdallah ya kai harin bazata yankin Dulham, inda ta ƙarfin tsiya ya ci su a yaƙi ya kwashe matansu ya maishe su bayi. Sannan ya kama mahaifiyar Prince Amir ya kawo ta masarautarsa, ya maida ta ƙwarƙwararsa. Ƙarshe ita kuma baƙin cikin haka ya yi ajalinta. Wannan shi ne ya sanya har ranar yau gabar da ke tsakanin masarautun tana nan, sai dai kowa cikinsu a bayan fage yake neman durƙusar da ɗaya, musamman ma masarautar Dulham. Sarki Najash da ɗansa Prince Amin sun shirya zuwa wannan taron ne kawai don cimma manufarsu. Prince Amir ya rantse sai ya ƙunsa wa Sarki Abdallah irin baƙin cikin da ya ƙunsa musu su ma. Hakan ne ya sa ya shirya poisoning ɗin Prince Akbar da yake magajin masarautar Barham, saboda ya san mutuwar Prince Akbar ita ce hanya mafi sauƙi ta ganin bayan Sarki Abdallah, don duk wani buri nashi yana kan babban Prince. Rashin samun nasarar hakan ne yake cin ransa har yanzu. Bimbi kuwa cikin hukuncin Allah sun samu sun zuƙe ragowar gubar da ke jikinta. Tana soma dawowa cikin hayyacinta suka ce ta koma bakin aikinta. Haka ta dawo ɗakinta ba ta tarar da su Israt ba, ta hau gado ta kwanta. Khulud da Israt kuwa suna bakin ƙorama suna shan wanki har kusan yamma sannan suka nufo dawowa. Suna shiga tamkar gizo suka ga Bimbi kwance bisa gado. Cikin sauri suka ƙarasa bakin gadon suna kallon ta tana bacci. Zama suka yi kusa da ita. Israt na mata fifita ita kuma tana bacci. Sai wurin yamma ta farka ta gansu zagaye da ita. Murmushi ta yi musu tare da haɗa su ta rungume su. Su ma suka ƙara rungume ta suna jajanta mata abin da ya faru. Cikin dauriya ta sauka ta yi wanka ta shirya ta nufi babban kicin. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi.